A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala. Yau kuma mun zo ɗauke da bincike da ya shafi gane addu'a ya karɓi ko bai karɓi ba. Wato bincike da casbi da muke bayar da karatun shi, insha Allah. To shi ne muka zo da gane yanda idan kana addu'a ta karɓu ne ko ba ta karɓu ba. To bayan yanda muka faɗa yanda ake yi kayan niyya, sai ka ɗauki ɗaya, idan ka irga ka zuzzubar da sha shida shida. Idan ɗaya ne ya saura, to ana nuna maka cewa addu'anka ta karɓu. Idan kuma biyu ne ya saura, to ana nuna maka kenan kana cikin addu'an. Addu'an kana cikin yin shi, bai gama karɓuwa ba, ka ci gaba da yi insha Allah, amma ya kusa karɓuwa. Idan kuma uku ne ya rage, to ana nuna maka cewa ba da daɗewa ba za ta karɓu insha Allah. Kuma yana nuna ma cewa ba dan addu'an an karɓa ba, da ka gudu ka bar gari. Sannan idan huɗu ne ya saura, ana nuna maka cewa ka kuma maimaita, wato ka kuma maimaita salatin da ka saba yin nan, ka sake yin salati, ka maimaita salatin da kake yawan yin nan insha Allah. Lallai kuwa sannan addu'a za ta karɓu. Sannan in biyar ne saura, ana ma nuna da cewa ka sake wata addu'ar. Idan shida ne saura, ana nuna ma da cewa buƙata ta biya, sai dai jiran lokaci. Addu'an ta karɓu kenan, sai dai ka jira lokacin da za ka ga abin da ka roƙa. Idan bakwai ne saura, yana nuna cewa waton ka yi ta godiyan Allah, abin nema ya samu. Idan takwas ne saura, ake cewa ka sake lokutan addu'an, waton ka canja lokutan da kake yin addu'an. Sannan idan tara ne saura, addu'a ta karɓu, sai dai za a abin da ka roƙa ba shi za ka samu ba insha Allah. A wurin Allah, Allah zai canja ma. Idan 10 ne saura addu'an, ana nuna maka da cewa addu'a makamin mumini, ka dage, wato addu'an ba ta karɓu ba, amma ka dage da yin addu'a, insha Allah za ta karɓu. Idan 11 ne saura, to yana nuna cewa Allah yana fushi da wanda ya bar addu'a. Wato ka yi ta addu'an ne, addu'ar ka gaba ta abun bai muradin ka bai cimma ba, sai kana tunanin bari. To kar ka bari, ka ci gaba da yi, insha Allah za ta karɓu. Idan 12 ne ya saura, to yana nuna maka cewa akan waton doron arziki kake, waton addu'an ta karɓu kenan insha Allah, kuma abun nema zai zo maka insha Allah. Idan 13 ne saura, yana nuna maka cewa addu'an ta waton karɓu insha Allah. Idan 14 ne saura, Ana nuna maka cewa a sake wata addu'ar. Eh, ka sake wata addu'ar idan 16 ne kuma ya saura. Idan 15 ne ya saura, ana nuna maka cewa a sake wata addu'ar. Idan 13 ne, kamar yadda na faɗa, addu'an ta karɓu. Idan 16 ne kuma, a nuna maka cewa ka yi ta farin ciki, addu'ar ka za ta karɓu a wannan sati insha Allah. A satin nan bukatan ka zai biya. Masha Allah, a nan muka zo ƙarshen wannan bincike da casbi na gefen karɓar addu'a. Masha Allah.